Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku saurari takaitaccen labarin daga nan Algaita Mix TV. Kafin jin cikakken labarin, masu sauraron mu, ku danna mana subscribing, ku mana alama ta ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Algaita Mix TV. Ba don halinmu ba sai don fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban Najeriya Malam Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban shugabannin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS, wanda ya halarci taron ne a ranar Asabar, wanda aka gabatar da taron ranar Lahadi. Malam Ahmad Bola Tinubu a baya-baya dai dama an sani ya halarci taron ƙasashen Afirka a birnin Paris na ƙasar Faransa, yayin da suka tattauna akan batutuwan da suka shafi harkokin kasuwanci na ƙasashen Afirka. To wannan zaman kuma an tabbatar da shi a matsayin shugaban shugabannin ƙasashen Afirka ne, yayin da Malam Ahmad Bola Tinubu yake godiya wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, yayin da yake godiya ga mutanen da suka zaɓe shi, wanda ya maye gurbin tsohon shugaban ECOWAS ɗin, tsohon shugaban ƙasar Guinea Bissau. Ahmad Bola Tinubu ya miƙa godiya ta musamman ga jami'an da suka yi masa rakiya zuwa ƙasar Guinea Bissau, a inda ya ce wannan zaɓi ne na Ubangiji. An zaɓe shi a matsayin shugaban Najeriya, sannan kuma ya zama shine shugaban shugabannin ƙasashen Afirka, musamman ta yamma, inda yake godewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Masu sauraro, kuwa sauraron takaitaccen labarin ne daga nan Algaita Mix TV. Sai ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, duk abin da muka ɗora zai zo.